Ale Sunusin gidan sarki zubewa ya a gaban sarkin dawaki, yana sarkin dawaki, dan Allah dan annabi kai mana rai. Na ji wani Ibrahim Ado Kurawa yake, wanda yake ko historian ne, na ga rubuce-rubuce da yayi, musamman rubuce-rubucen da yake ta yi akan masarautar jihar Kano, wanda ya rubuta karerai da dama, wanda na yi Allah ya isa mutuƙa da na kalli rubutunsa, domin ya zalunci historian. Domin abin da aka sani, masana labarai da suke bayar da labarai mutane masu gaskiya, suna ba da labari na gaskiya. Amma bisa mamaki shi sai na ga irin zunzurutun ƙarerayin da yake dinga zubawa. To amma abin bai bani mamaki ba da na ɗan yi nazari a kansa. Na duba na ga mai martaba sarkin Kano Alhaji Ado Bayero, Allah ya ji kansa ya masa rahama, shi yau ubansa komai, shi ya naɗa shi sarautun da yake takama a yau cewa ubansa ya yi sarauta kaza ya yi, shi ya ɗauki nauyin rayuwarsa, shi ya taimake shi mutuƙa. Amma abin mamaki ya zo ya butulcewa wato ainihin iyalan Alhaji Ado Bayero. Ko da yake ba abin mamaki ba ne, dama shi ɗan adam butuli ne. Babu matsala tun da ɗan adam ne. Wannan mun bakka da al'umma, su ne za su tantance aya da tsakuwa a matsayinka na butulu. A cikin rubutunsa za ka ga yana cewa mai martaba sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero ba shi da kowa a yanzu, kowa ya dare, dukkanin masu sarautun nan ba sa tare da shi, kowa ya tafi, kowa ya koma gurin tsohon sarkin Kano, wato Ali Sunusin gidan sarki. Wannan rubutun sai na ce to fa wannan kamar ba mai ilimi ba, wannan kamar tammin jahili ne. Amma bara mu gaya mutane cewa da haihuwar yuyuyu wallahi azimu ƙwara guda ɗaya ƙwaƙƙwara. Muku a yau mu ɗauki fadar wato Ali Sunusin gidan sarki da take ɗauke da hakimai kusan sama da mutum guda 100. Duk tarin wannan gayyar iska, gayyar hofin, babu wanda a yau matsala za ta taso Ali Sunusin gidan sarki ta ₦100 ya iya fitowa ya bugi ƙirji ya yi wa Ali Sunusin gidan sarki ita. Shi ko ta ɓangaren dukiyarsa, ko ta ɓangaren lafiyarsa, ko ta ɓangaren ƙarkai, ta duk ta wani ɓangare a wannan taron yuyuyu ɗin gayyan na ayyan, babu wanda zai iya fitowa ya wa Ali Sunusin gidan sarki ita ba tattare da Ali Sunusin gidan sarki ya biya shi ba. Duk wani abu da ya taso wa Ali Sunusin gidan sarki sai dai ya biya. Duk wani abu su ma da ya taso musu jira suke yi musu. Gaba ɗayansu ATM suka mai da shi, wata kasuwar su ce a tattare da shi. Me iya tsina nama duk da yake a cikinsa akwai mutanenmu, akwai mutanen kirki waɗanda yake tallan gunkin Annabi Ibrahim suke a fada Ali Sunusin gidan sarki. Suna bin sa ne saboda tsoro, suna bin sa ne saboda su dan samu na kashewa, suna bin sa ne kuma saboda tsoron gwamnati yasa a yau suke tare da Ali Sunusin gidan sarki. Waɗannan mutanen mutanen kirki ne, masoya ne na Alhaji Aminu Ado Bayero. Kawai sun yi bakam, sun yi lukum, sun yi kus, kawai tallan gunkin Annabi Ibrahim suke. Waye zai sai abin da ba shi da amfani, ba shi da alfanu? Wayannan mutane mutanen kirki ne. Da haka ma ku daina zagi kuna jama'u gabaki ɗaya, akwai mutanenmu a nan gidan. Mu dawo gidan mai martaba sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero. Mu ɗauki misali kaɗai na mutum ƙwaya ɗaya. Jama'a, akwai sarkin dawaki babba wanda aka fi sani da zaki zaki, kuma zakin zakuna, garkuwar Alhaji Aminu Ado Bayero, wanda shi kadai ya hana ku zaman lafiya, ya hana tsula da tsuloli zaman lafiya, ya hana Ale Sunusin gidan sarki sakat. Iya shi kadai ka ɗauke shi kaf gidan Ale Sunusin gidan sarki ba su da jigo ɗan halak halattacce jarumi sadauki kamar mai martaba sarkin dawaki Alhaji Aminu babba ɗan agundi amintacce na Allah. Shi yasa muke masa kirari da cewa da haihuwar yuyuyu wallahi ƙwara guda ɗaya ƙwaƙwara, domin dukkanin wancan taron yuyuyu ɗin ka ɗauke su ka ɗora su a sikeli, iya ƙafar sarkin dawaki za ta ɗaga su. Domin ku su taron na ayyane, taron banza, taron iska, taron 'yan kasuwa, 'yan business. Shi kadai ba sadauken nan, na rantse da girman Allah, ya fi dukkanin wannan taron yuyuyu ɗin. Ko da ke ku yi haƙuri ku masoyanmu na cikin gidan Ali Sunusin gidan sarki, kuma koda da kuna nan babu abin da kuke tsinana masa. Shi kadai sarkin dawaki ya fi ƙarfin wannan hakiman cakan na gaban Ali Sunusin gidan sarki da suke masa a wanki gara, suke sulle shi, suke nema sai sun takaita shi, sai sun jalauta shi, sai sun masa zero account. Yanzu dai ku zo ku kalli mota, iya mota sabuwa kar alaji, mota ta kusan kimanin miliyan 100, mota nagartacciya ingantacciya, mota rantsatsiya.
Ku zo ku ga mota wacce mai martaba Sarkin Dawaki Babba ya gwangwaje fadawan mai martaba Sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero, wadda yake gwamnatin jihar Kano ta yi fasa ƙwauri, ta sibare, ta ƙwace motar fadawan mai martaba Sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero, ta ƙwace wannan mota ta fadawa. Amma Sarkin Dawaki bai bari fadawa sun yi kuka ba, sai ya musu abin da ake kira gobarar titi a Jos. Waccan mota tsohuwa ce, mai girma Sarkin Dawaki ya sai sabuwa kar da AC na fadawa su fita tare da mai martaba cikin aminci, suna shan AC, an mutunta su, an girmama su. Yanzu dan Allah masu sauraro da kallon wannan bidiyon, kaf hakiman Ale Sunusin gidan sarki da suke damɓare suke jamɓare a gaban Ale Sunusin gidan sarki, suna ziga shi suna fafa, waye ya taɓa fidda naira miliyan 1 ya yi wa Ale Sunusin gidan sarki wani abin arziki, ko shi ko fadawansa? Komai jira suke miƙo ya basu. Wannan kenan. Sannan abin da kuke cewa na cewa fada ba kowa, kowa ya tafi, bai fi saura mutum ɗaya biyu ba. To mu bashi haka ne, kai mu bashi ma a mutum ɗayan, domin mu mun san da kuke da Sarkin Dawaki Babba kuke. To shikenan, mu ɗauke shi iya shi shi kaɗai ɗin, mu ɗauke shi iya shi shi kaɗai ɗin. Kada ku manta, shi kaɗai ɗinsa, shi kaɗai ɗinsa ya cifuli kwalar Ale Sunusin gidan sarki, ya taɓo, ya tafo gwamnatinku, ya tafo ku dukkanku, yake guji-guji da ku, yake fata-fata da ku, yake raga-raga da ku. Yau shi kaɗai ɗinsa ɗin da kuke faɗa shi yake hana ku bacci. Yau shi kaɗai ɗin da kuke gani, duk duniya ba ku da wata annoba da kuka ɗauke ta a matsayin annoba, kuka ɗauke shi a matsayin bala'i da masifar ƙaddarar rayuwarku irinsa. Shi kaɗai ɗin ya sa ku a summa zalalu, ya saka ku a cikin lukutar masifa, ya hana ku cikar burinku, ya zame muku atakura bamban, ya zame muku da baibayin tsumma. Ku da kuke tunanin kuke ta ikirarin kuna da fadawa, kuna da hakimai sama da 100, haka ya cakuɗi kwanar ku. Haka gwamnatin Kanan duk takamarta da farankamarta da hura hancinta, shi kadai yau ya hana ta sakat. Shi kadai ya nutsar da Aliyu Sunusin gidan sarki, ya koma mai tatsi ne, ya fito yake ta alatsi ne alai wadarai. Yanzu da Allah da Annabi in tambaye ku, da a baku Sunusi da tarin yuyuyu, da kuma a baku mai martaba Sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero da mai girma dan masu girma Sarkin Dawaki Babba Aminu Babba Dan Agundi, wanne za ku zaɓa? Saboda haka kai Ibrahim Ado, mutumin da har yau tsohonka bai gaji da karɓe-karɓe a hannun talakawa a Tarauni ba, mutumin da har yau tsohonka bai daina kwarare a hannun talakawa ba a Tarauni, har yau bai gaji da daina karɓe-karɓe a hannun talakawa a Tarauni ba, wanda kun kasa cire masa babin kwaɗayi, kun kasa ku cire masa karɓe-karɓe, kun kasa samar da wadatar zuciya da abin da zai ci a gurinsa. Duk wannan taron naku na yuyuyu da taron banza, ai babu abin da ya dace da kai face ka kame bakinka ka ja gefe. Don haka mu muna matuƙar gode wa Allah Subhanahu wata'ala da ya azarta mu da Sarkin Dawaki a fadar mai martaba Sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero, da ya zame mana kafafu, ya zame mana gata. Kuma kai Ibrahim Ado da kake wannan maganar, da yau Sarkin Dawaki taron yuyuyu ne, da Ale Sunusin gidan sarki bai tura masa Sarkin Shanu ya je ya nemi haɗin kansa tare da yi masa alkawarin cewa za a dawo masa da tasa sarautar, ya zo su haɗa hannu ya taimake shi, ya cece shi, ya masa rai. Mutumin da yake taron yuyuyu, ta yaya za a yi Ale Sunusin gidan sarki, duk tarin wannan hakiman da yake gani, kwaɗayinsa da kulafacinsa da roƙonsa cewa dan Allah dan Annabi Sarkin Dawaki ya taimaka ya dawo ɓangarensa? Inda a ce Sarkin Dawaki taron yuyuyu ne, yaushe za ku je kuna roƙonsa? Inda a ce kun kai shi muhimmanci, yaushe za a je kuna roƙonsa? Ka je ka kai Ibrahim Ado Kura, ka tambayi Ale Sunusin gidan sarki, sanda Gandu da zai sutale shi, Ale Sunusin gidan sarki zubewa ya a gaban Sarkin Dawaki, yana "Sarkin Dawaki, dan Allah dan Annabi kai mun rai, Ganduje kai mun rai." In banda zubewa da ta ma taron yuyuyu, yaushe sarki zai zube gwiwa?